Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ramin Mugunta wanda Amina Salim zai yi tawalla. Juyi Gwaska yake yi akan gado, gumi ya gama jiƙa sharkaf, bacci ya kasa ɗaukar sa tun daren jiya. Minti minti yakan kalli agogon da ke manne a bangon ɗakin sa. Duk da sanyin AC da kamshin room freshener da ya gauraye ɗakin da daddaɗin kamshi, bai hana Gwaska shiga tashin hankali ba. Bacci ya ƙaurace masa, gefensa Zubi ce ke ta bacci cikin kwanciyar hankali. Ƙwarawa jikinta idanu yayi kusan minti 5 sannan ya tattaɓa ta. Tashi ki shirya ki bar gidan nan, minti 15 na baki. Miƙa ta yi tana matsatsaka idanu tana kallon sa. Dan Allah ka bar ni in ƙara yin baccin kaji. Ta yi maganar cikin muryar bacci da shagwaba. Tsaki ya ja ya sako daga kan gadon yayi miƙa. Kewar Salma ce ta ƙara bijiro masa. Ya waiga ya kalli katon hoton abansa da ke manne a ɗakin. Ƙurawa hoton idanu yayi, take gabansa ya faɗi. Fuskarsa ke juye masa irin ta Salma. Ƙwayar idonsa a hoton tamkar an cire idon Salma an dasa masa. Tsaki ya ja yana ƙoƙarin shiga ban ɗaki. Me yasa ya kasa mancewa da ita tunda har ya biya wa kansa buƙata, ya cimma burinsa a kanta? Bangaren Baba Halira kuwa, wata matashiyar budurwa ce ta zo take cewa Baba Halira, "Yi sauri ki taso mu je ki ga Sadiku yana kwanan gidan su Inna Salma yana gyara musu, tun tashin mu na hange shi wallahi." Zabura Baba Halira ta yi, ta daura zani, ta ja mayafinta da ke cikin igiya ta fito. Yar matashiyar budurwar na biye da ita. Wato ni Sadiku zai jawo bala'i ko? Yarinya da garada fiye da 10 suka kasance da ita, suka yi mata fyaɗe, shine ya je ya hau saman kwanan su yana gyara musu gida. Gaba ɗaya hankalin mutanen da suka yi dandazo wajen mai kosai ya dawo kan abin da Baba Halira ke faɗa. Yar budurwar da ke biye da ita ta riƙe baki cike da tsegumi ta ce, "Baba, da gaske an yi wa Salma fyaɗe? Haba, biri yayi kama da mutum. Daren jiya wata bakar mota ta sauke ta a ƙofar gida. Ina kallon ta ta zauren gidanmu ta shiga cikin gidan tana dingishi. Har suka iso gidan Baba Halira na jaraba. Take ta tara mutane a ƙofar gidan, tun daga nesa ake jiyo muryarta. Hankalin Sadiku ba ƙaramin tashi yayi ba. Ni za a yi wa ɗibar albarka? Wato ita da uwarta sun shiga sun fita sun wanke sun baka kasha ko? Shi yasa ka makale musu. Sadiku, yarinyar nan ta tabbatar maka an yi mata fyaɗe a daren jiya, shine ka ƙara dawowa ka manne mata? To baka isa ba wallahi, ba isa yi min ɗibar albarka ba. Sako daga saman sauran gidan nan tun ban tsine maka albarka ba." Jikin Salma babu inda baya rawa, jiyowa da ta yi Baba Halira na ba da bayani. "Eh, jiya aka yi mata fyaɗe, to ni ɗana ba zai ɗebi ragowar maza ba wallahi. Ka sako ko in tsine maka albarka." Kallon Sadiku Salma ta yi tana hawaye. Saura kirs ya gama gyaran. Kin murya mai rauni ta ce, "Ka sako Sadiku, ka ji Baba Halira can a ƙofar gida ta tara mutane tana sanar musu. Na shiga uku, ka sako dan Allah kada tsine maka." Jikinsa a sanye ya taka ya sako cikin sauri, ya ciro 200 aljihunsa ya miƙa mata. Ya ce, "Wannan ku yi cefa ne ki siyo wa inna paracetamol." Ya juya yana goge gumi yana ƙoƙarin fita, inna ta sawo kai cikin gidan tana masifa. Tunda ya ga Sadiya a bayanta ya san ita ce ta sanar mata, dan ita ce makociyarsu Salma kuma yar kanwar Baba Halira ce da take son sa. Wata harara ya watsa mata ta turo baki gaba. Hanyar fita ta nuna masa ta ce, "Ka tabbatar ka yi ban kwana da gidan nan daga yanzu. Idan ka sake dawowa gidan nan ba zan taɓa yafe maka ba, kuma Allah ya isa nono na da kasha." Kuka Salma ta fashe da shi, ta kwala wa Sadiku kira, ya juyo yana kallanta tana ɗaga masa hannu. Girgiza mata kai yayi alamar ta bar kuka. "Wuce mu tafi sauna wanda ya rako maza duniya." Ina ta raka masa tsawa yayi gaba suna biye da shi. Lekowa Salma ta yi ƙofar gidan ta ga mutane sun cika gidan suna haɗa ido, ta juya cikin wata iriyar tafiya da ɗingishi kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. "La wallahi da gaske ne ko fyaɗen aka yi mata. Kalli fa yadda tafiyanta ta canja, tabɗe jan lallai an yo gado." Wata ta faɗa tana leƙen Salma. Kuka Salman ta fashe da shi ta shige cikin gida. A gidan Alhaji Sunusi kuwa, tunda Alhajin ya tashi bacci ya ga Hajiya mai rokwance bata tashi ba yayi hamdala. Cikin sanda ya sako daga gadon yana waigenta. Abinda bai sani ba shine tunda ya tashi ta tashi ita ma, tana kallo ya rufe mata ƙofa ya fice. Ta san wajen Amira zai je yar cikin sa. Durowa ta yi daga kan gadon ta biyo bayansa. Tana tsaye tana ninke kayanta da ta cire za ta shiga wanka ya shigo. Amira ta ya kira sunanta cikin wata iriyar murya ƙasa ƙasa yana waige. Murmushin ta kai ce Amira ta yi, wato ita da mijinta idan zai zo wajenta sai yayi sanda, ko magana zai yi mata cikin tsoro yake yi. Tsugunnawa ta yi da niyyar gaishe shi, yayi maza ya ɗago ta yana duduba fuskarta kamar mai son gano wani abu. "Amira, kina lafiya? Ki yi haƙuri kin ji, ina son ki wallahi. Kina raina Amira ta kin ji? Tsoron Hajiya mai rana ke ji shi yasa ban zo na ganki ba." Ya faɗa jikinsa yana rawa. Hawaye ne ya salalo wa Amira, wato har ya iya cewa yana jin tsoron Hajiya mai rako. Me yake jin tsoro? Sai ka ce ba mijinta ba, ko ba auren sunna suka yi ba. Gyaran murya Hajiya mai ta yi, ta dafe hannu jikin ƙofa tace, "Sannan Alhaji Sunusi."
Sunusi, wato tsoro na kake ji shi yasa kayo sanda ka taho wajen wannan tatsitsiyar yarinyar ko? To yanda kake sanda haka nake sanda na biyo ka. Wuce mu tafi munafiki. Ta daka masa tsawa wanda ya mugun fargita har yana cin tuntuɓe wajen fita. Amira da ke tsaye kamar gunki hawaye wanke mata fuska. Hajiya Mairo ta nuna ta da hannu ta ce, ke kuma munafuka, kin san daɗi miji ya lallaɓo gurin ki za ku ci amana ta ko? Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi. Tunda har kika shigo gidana kin shigo kabarin ki, sai na binne ki da ranki wallahi. Wannan haihuwar da kike so ki yi da Alhaji baki isa ki haihu da shi ba in dai ina numfashi. Amira ta sunkuyar da kai ƙasa, ƙirjinta na rawa, tace kuma ki fita ki yi wanke wanke ki gyara gida kafin in dawo, in ba haka ba sai kin ɗanɗani koɗarki. Tana gama faɗin haka ta fice. Ko ta shiga ɗaki, Alhaji Sunusi ya shiga wanka cikin ɓacin rai ta lalubo wayar Hajiya Sa'a, ringin biyu ta ɗauka. Hajiya barka da safiya. Kin ga na yi miki kiran sassafe ko? Ina cikin damuwa ne. Ajiyar zuciya Hajiya Sa'a ta yi ta kalli Alhajinta da ke gefe. Tun ɗazun yana juya shayi kamar ƙaramin yaro, ya kasa sha saboda tunani. Miƙewa ta yi ta bar shi ta shiga ɗaki ta rufo ƙofa. Menene damuwarki? Faɗa min nema in faɗa miki tawa abokiyar sirri. Ajiyar zuciya Hajiya Mai ta yi ta kwashe dukan abin da ya faru yanzu nan ta faɗa wa Hajiya Sa'a. Ta ɗaura da faɗin, Hajiya wallahi Alhaji na son wannan jaririyar yarinyar, na shiga uku, ina tsoron yayi mata ciki fa. Tace ki kwantar da hankalinki, matsalar ki mai sauƙi ce. Ni na ɗinkin da nayi ke son warwarewa Hajiya. Kin san tun jiya Alhaji ya kasa cin abinci saboda Gwaska ya faɗa masa yayi ma wata yarinya fyaɗe. Hakan ke son tuno masa da waɗannan halittun da na tabbatar sun daɗe da sheƙawa lahira. Gumi ne ya karyo wa Hajiya Mairo dan ta san abin da take nufi. Tabɗijan Hajiya, kina cikin damuwa. Yanzu menene maganin matsalar mu? Murmushin mugunta Hajiya Sa'a ta yi tace wani asirin zan koma in karɓo wajen boka. Ki shirya kawai sai mu shirya sabuwar tafiya mu je ranar mu dawo a ranar. Amma kar ki kuskura ki bar Alhaji Sunusi a gida ranar dan zai iya yin abin da ba ma so. Tace haka ne Hajiya. Yanzu bari in sallami baban Faruk, naji kamar kirana yake yi zai fita. Bari za mu yi magana an jima kin ji. Da haka suka yi sallama. A harabar gidan Gwaska ya fito yana taku ɗaiɗai. Kallo ɗai zaka yi masa ka san fuskar sa babu annuri. Har yanzu fushi yake yi da abansa na marin da ya yi masa saboda ya faɗa masa gaskiyar yayi fyaɗe. Zubi ce ta yi shirin ta tsaf ta fito, tana ganin iyayensa a harabar gidan jikinta ya kama rawa, ta shiga ja da baya. Gwaska ya daka mata tsawa ya ce me na ja da baya kamar kin gado da ni? Iyayena ne mana, ki gaishe su ki wuce da Allah. Jikinta na bari ta gaida aba ta wuce ya bi bayanta da kallon takaici, sannan ya dubi Gwaska ya kada kai ya shiga mota. Umma ta washe baki ta ce Faruku dan gidan Hajiya Sa'a ya aka yi ne? Gwaska nawa. Ko kallon ta bai yi ba yayi hanyar komawa sashen su. Kada kai ta yi tana waigensa, ta san yana da damuwa ƙwarai. A ɓangaren Salma kuwa sauri sauri ta yi hijab din ma gaba a baya ta saka, ta nufi hanyar kemis don siyan magani. Kicibi suka yi da Sadiku ya tare ta ya ce Salma ina zaki je haka kike sauri? Cak ta tsaya jin muryarsa ya karaso cikin lungun yana waige. Dama neman wanda zan aika ya kai miki maganin nake yi. Kin ga gasu na siyo miki, ki ba inna ta sha insha Allahu za ta warke. Kwalla ce ta ziraro mata. Sadiku ka manta Baba Halira ta tsine maka akan mu. Ta yi maganar cikin sanyin jiki da kyamar kanta. Salma bata tsine min in rabu da ke ba, cewa ta yi idan na sake zuwa gidanku hakan yasa ba zan kuma zuwa ba, amma za mu sa lokacin da za mu rinka haɗuwa da ke a wani waje ko. Kuka ne ya taso mata ta haɗiye tana hawaye ta share. Ki yi sauri ki kai mata maganin kin ji, kin ga yanzu tana can kin baro ta ita kaɗai, idan ta sha zazzaɓin zai sauka sai ki tafi makarantar ko, tunda dama sai 12 ke da lectures. Kira masa kai ta yi cikin sauri ta baro lungun ya bi bayanta da kallo yana girgiza kai. Mahaifiyar Sadiya ce kanwar Halira ta shigo gidan suna magana ta ce wallahi Halira ko dai mu ɗaura wa Sadiku Sadiyalle ko kuma ki tura shi cikin gari ya nemi aiki ko da ma sanja ne, hakan ne kaɗai zai raba shi da wannan mayyar yarinyar Salma, idan ba haka ba za ta yi cikin shege ta ce nasa ne wallahi. Cike da gamsuwa Baba Halira ta ce tabbas kin kawo shawara amma zan ƙara bashi lokaci, duk da na faɗa masa idan na kama shi da yarinyar nan wallahi sai ransa yayi mugun ɓaci, kuma ina nan ina ƙoƙarin sai na raba shi da ita ta ƙarfin tsiya. Ato ni dai na faɗa miki idan ba haka ba kuwa to wallahi akwai matsala. Ta ƙarasa maganar tana kurɓar kunu tana karkaɗa kai. Zubi da Zuli suna ta kallon hanyar gate ɗin makaranta ko za su ga Salma ta shigo. Shiru shiru gashi an kusa shiga test ɗin mutumin nan, gashi Salma bata zo ba. Cikin yanayi na damuwa Zuli ta ce Salma bata zo ba, gashi idan har bata yi test ɗinsa ba to tabbas akwai matsala, tsab zai sa a kore ta a makarantar nan. Zubi ta ja numfashi ta ce ni ina so in san halin da Salma ke ciki dan Gwaska sabon kuɗi ya ɓata mata rayuwa jiya, faɗe yayi mata wallahi a gidan nan. Dafe ƙirji Zuli ta yi cikin mummunan tashin hankali da tausayin Salma ta ce ya inna Salma za ta ji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dafe komatu cikin tashin hankali. Wani yawo ta haɗiye ta dubi Zubi ta ce ga motar Gwaska sabon kuɗi can ta nufo mu, me ya biyo mu yi kuma a makaranta, ko ya zo neman Salma ne? Zaro idanu Zubi ta yi ta ce tabbas Salma ya zo nema, dan jiyan nan ina ji akwai matsala yana ta neman ta dan sanadin ta mahaifinsa ya mare shi, gashi ya tabbatar da sai ya ɗau fansar marin nan, gashi ya ce bai taɓa jin mace ta shiga ransa kamar ita ba. Fakin motar da suka yi ya gimtse wa Zubi magana take yi, ganin ya nufo su Baba.
Digon imani a zuciyarsa yasa ta gimtse abin da za ta ce. Kallon su yayi cikin tsawa ya ce, "Ina Salma?" Jikinsu ya kama rawa. Salma suka hango ta nufo cikin makarantar daidai lokacin da yake tambayar su ina take. Zubi ta kurawa gate ɗin idanu cikin tashin hankali. Tabbas waccan Salma ce, idan ko ya ganta sawa zai yi a sa mata ita a mota. Ganin Zubi na kallon gate ya juya da dubansa ya hango ta tsaye. Su take kallo, yana nuna ta da yatsa kafin yayi magana. Salma ta juya a guje, ya dubi escort ɗinsa, "Ku bi ta ku tabbatar kun kawo min ita." Salma tana fita gate, mashin ta tara ba tare ta faɗa masa inda zai kai ta ba ta hai. Ta ce, "Mai mashin, ki sauri ka taimake ni." Jikinta na tsananin rawa tana waige, ya fige ta ya figa da ita a guje suka bar ƙofar makarantar. Cirko cirko suka yi tsaye suna dube dube, suka tsallaka titi lungu da sako, babu inda basu leƙa ba, amma babu Salma, babu dalilinta. Kallon juna suka yi, ɗaya daga cikin su mai ɗan kaurin jiki ya ce, "Yau fa akwai ƙura, ka san halin mutumin ka, yanzu mu koma mu ce masa ba mu ganta ba wani tashin hankalin ne. Idan kuma muka ɗauki lokaci ba mu sanar da shi halin da ake ciki ba na rashin ganin ta, shi ma wani tashin hankalin ne. Gwara kawai mu je mu sanar da shi kawai." Ɗayan ya faɗa yana ƙoƙarin tafiya. Haka suka juyo suka shigo cikin makarantar. Tun daga nesa yake kallon su ta cikin baƙin gilashin da ke fuskarsa, kada su ce masa ba su kamo masa ita ba. Haka suka ƙaraso suna kallon kallo, kowanne jikinsa rawa yake yi. Sun kasa sanar masa me ke faruwa. "Kun kamo min ita ko yaya? Ranka ya daɗe, ko da muka je wajen muka duduba ko ina amma ba mu ganta ba. An sanar mana cewa wai ta shiga motar wani mutumi." Ya zabga ƙarya tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Mari Gwaska ya gaura masa, "Ta shiga motar wani mutumi, shi waye mutumin? Ba ku kalli lambar motarsa ba? Me ya tafi yayi da ita?" Cikin ɗaga murya Gwaska ke maganar, jikinsa na rawa kamar an kaɗa masa gangi. Kallon juna Zuli da Zubi suka yi, kowace da abin da take sakawa a ranta. Kusan tunaninsu ya zo ɗaya, ko dai kishin ta yake yi ne, santa Gwaska yake yi ko me? Tabdijan. Zubi ta raya a ranta, in ko har son Salma yake yi to tabbas sai ta tabbatar Salma. Aiko in har son Salma yake yi to tabbas sai ta batar da Salma. Dan duk duniya yanzu babu wanda take so kamar Gwaska, ba namijin da take son kasancewa da shi kamar sa. Katse musu tunani yayi yana nuna su da yatsa, "Dukkaninku munafukai ne, za ku ɗanɗana kuɗar ku. Azabar da na so in gana mata sanadiyar mahaifina ya mare ni. Na san dukkaninku kuna tunanin ƙara haɗa jiki zan yi da ita ko? Ai aikin gama ya gama, tunda har na kasance da ita kuma na lalata mata rayuwa kamar yadda nake buri." Zaro ido wasu 'yan mata suka yi da ke gefe, ɗayar ta kalli ɗayar suka sha kwana suka miƙe department cikin sauri. "Idan ƙarfe 3 na rana bata yi muku a wajena ba, duk sai na sa an batar da ku. Dukkaninku nake da buƙatar ku a lokaci ɗaya." Ya juya yayi cikin mota a fusace, escort ɗinsa suka take masa baya. Salma kuwa ta jike da gumi ta ko'ina, jikinta rawa yake yi. Ko da mai mashin ya sauke ta cikin gida ta yi ƙoƙarin shiga, ya dakatar da ita. "Ke malama, ina kuɗi na?" Sai lokacin ne ta tuna da bata da ko naira a jikinta. Ta shiga zare idanu tana kallon sa tana waige-waige. "Ina kuɗi na nace, ya ina miki magana kina zare min idanu? Idan baki bani kuɗi na ba sai na miki rashin mutunci wallahi." Sadiku ne ya bullo ta wani lungu cikin sauri ya ce, "Dakata malam, nawa ne kuɗin naka a biya ka?" "Naira 70 ne idan zaka biya mata to." Hannu Sadiku ya sa aljihu ya ciro naira 65 ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, abin da ke cikin aljihu na kenan. Malam ka yi haƙuri, ba su cika ba, saura naira 5." Shiru mai mashin ɗin ya yi sannan ya karɓa ya sa aljihu, ya buga mashin ɗin nasa ya bar wajen. Sadiku kallon Salma yake yi kamar mai son gano wani abu. Yadda take gumi tana waige-waige minti-minti. Zura hannuwansa ya aljihun wandon jins ɗinsa ya ce, "Salma ta, ya na ganki cikin wannan yanayin, me ke faruwa ne? Kin ga halin da muka tsinci kanmu ko? Salma, ina ma zan samu aiki in samu kuɗi, da na zamar muku gata a nan duniya ke da innarki." Yana maganar muryarsa na rawa. Hawaye ne ya sulaluwa idan Salma tana kallon sa ce, "Sadiku, na sani ko yanzu kai ne gata na. Gashi babarka tana so mu rabu. Na san kowace uwa ba za ta so haɗa zuri'a da kamata ba da ba a san inda mahaifina yake ba. Amma inna ta tabbatar min da cewar ni yar sunna ce, ba cikin shege ta yi ba." Tana shashshekar kuka ta karasa maganar. Sadiku na hango Sadiya daga nesa ya ce, "Salma, yi sauri mu shiga gidanku, ga Sadiya nan, da zarar ta gan mu za ta je ta faɗa wa babata." Wuf Sadiku ya shige gidan inna. Kafin Salma ta yunkura, Sadiya ta iso wajen. Kalle ta taɓe baki ta riƙe kwankwaso ta ce, "A'a ustaziya, wace wainar ake soyawa a nan ne? Yar cikin shege kawai, gashi ke ma an yi miki fyaɗe." Ta kyalkyale da dariya tana nuna ta, "Dube ta, wai kina ganin kyawun ki ne ya ruɗi mijin da zan aura Sadiq ko kuwa?" Kasa haƙuri Sadiku yayi da cin zarafin da Sadiya ke wa Salma. Hakan yasa ya fito daga zauren sa Salma ya watsa wa Sadiya mari ya ce, "Ke Sadiya, ki kiyaye ni, ki zauna a mazaunin kanwata, ki bar ciwa Salma zarafi, kin ji na faɗa miki, dan ba son ki nake yi ba kuma ba zan taɓa auren ki ba." Dafe fuska ta ce, "Wallahi sai ka san kamare ni saboda wannan jakar wadda maza suka gama wasan tsere a kanta, wadda uwarta ta yi cikin shege, kuma sai na faɗa wa Baba Halira zaka sha mamaki." Ta juya tana rusa kuka. Riko hijabin Sadiya yayi, ya san halin mahaifiyarsa, yace, "Sadiya, kada ki faɗa wa Baba Halira, idan kika faɗa mata wallahi sai na yi mummunan ɓata miki." Fusge hijabin ta tayi tace, "Sake ni, kuma sai na faɗa Mata ko don ta raba ka da wannan mujiyar. Ta ja tsaki ta yi gaba abinta. Kallon Salma yayi cike da bacin rai, ita ko hawaye ne kawai ya sauka a idanuwanta saboda tsananin kishi. Ita ba cin mutuncin da Sadiya ta yi mata ke damunta ba. Yace mu je ciki wajen Inna mu ga yaya jikin nata. Bata amsa masa ba, ta yi gaba. Girgiza kai kawai yayi dan ya san maganar da yayi wa Sadiya ce ta bata mata rai. Jikin Inna zafi raro suka same shi kamar garwashin wuta. Hakan yasa hankalin Salma ya ƙara tashi, musamman da ta kalli bakin Inna ta ga ya bushe kamar wadda ta shekara bata sha ruwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Salma na shiga uku na. Duk Gwaska ne ya janyo min, ya bata min rayuwa, ya sa sanadiyar haka Inna ta kamu da rashin lafiya. Har abada ba zan yafe wa Gwaska ba, kuma sai na ɗauki fansa. Inna, Inna, ko mu je asibiti ne? Kin ga yadda jikinki yayi, ba zai yiwu a ce ki zauna cikin wannan halin ba. Kada kai kawai Inna ta yi tare da cije leɓe har sai da ya jini. Ta ce Salma, ki bar maganar asibitin nan, bana jin zan rayu tare da ke. Ina ji tamkar ciwon zuciya ne ya kama ni. Salma, ki yi haƙuri. Duk ranar da kika waye gari kika ga na mutu, ki riƙe mutuncinki har Allah ya mallaka miki mahaifinki. Idan kin gan shi a raye shikenan, kin ga kin samu gata. Idan kuma aka san hakan ne, to ki rungumi kaddara dan Allah. Tausayin Inna yasa Sadiku fashewa da kuka, yace ki bar faɗin haka Inna, zaki samu lafiya, kin ji, zaki warke insha Allah. Kallon Sadiku Inna ta yi ta rintse idanu, sai ga kwalla tana diga a idanuwan Inna. Tace Sadiku, ba zan rayu ba, amma ko da ban rayu ba ga Salma nan amana a hannunka, ko da baka aure ta ba dan Allah ka zame mata garkuwa. Yace insha Allahu Inna, na riƙe amanar ki, kuma kowane rintsi zan auri Salma, ko da kuwa auren sirri ne. Ya faɗa yana goge hawayensa. Yaro ne ƙarami ya shigo mai tsananin kama da Sadiya, yana shigowa ya ce Baba Halira ta ce ka zo kafin ta ɗaga maka nono. Zaro ido Salma ta yi tana kallon yaron, tana kallon Sadiku dan ta san wadda ta haɗa zancen. Salma, bari in je, idan ƙarfe 3 ta yi mu haɗa a wajen gidan Kabiru. To ta ce masa tana jifansa da wani irin kallo, shi ma kallon nata yake yi kafin ya juya ya fice. Alhaji mahaifin Gwaska ne zaune a ofis, ya jingina da kujera tana juyawa da shi, idansa ya kafe su waje ɗaya, ya yi nisa cikin tunani. Aka turo ƙofar ofis ɗin, wani matashin saurayi ne wanda zai yi sa'an Faruk Gwaska ya shigo riƙe da files a hannunsa, ya sha suit, ya gyara gashin kansa. Zama yayi yana kallon Alhajin, amma bai ma san ya shigo ba har sai da ya buga tebul ɗin ya ce Alhaji, barka da warhaka. Barka dai Salim, ka shigo, an samu ganawa da mutanen kuwa? Alhaji, wai me ke faruwa da kai ne? A kwanakin nan yanayinka kamar kana cikin damuwa. Idan da hali ni ɗanka ne kamar Faruk, ni maraya ne kuma ɗan ɗan ƴar uwarka, ka sanar da ni damuwarka, ni ma uba kake a gare ni. Dan jim kaɗan Alhaji yayi sannan ya ja numfashi ya ce halayen Faruk ne suka fara isa. Har cikin gidana Faruk yake ɗauko mace ya kawo ta. Shekaran jiya fyaɗe yayi wata yarinya wadda har yanzu ihunta ya ki ficewa daga kunnuwana. Cike da damuwa yayi maganar. Alhaji, ka kwantar da hankalinka kaji. Ina fatan sanadiyar fyaɗen nan ya zama sanadin darasinsa a rayuwa. Ka yi haƙuri, bana so mu yi maganar nan a ofis ɗinka, wani zai iya shigowa. Yanzu ga files nan ana ta samun sababbin ma'aikata waɗanda suke ta kawo takardu. Shi da na ce ko za ka sa hannu a ɗauki wasu daga ciki. Shiru yayi ya ce Salim, ni da kai duk ɗaya ne, na san ba za ka ɗauki mutanen banza ba. A ci gaba da interview daga nan zuwa Friday magani. Ya ce to Alhaji. Ya kwashe files ɗin ya miƙe ya fice yana waigen Alhaji cike da tausayawa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.